Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce, Malam, ina da yaro, wasu suka zo wajena suke son a kai shi gwajin ƙwallon ƙafa Abuja. Idan Allah ya sa ya wuce, daga nan zai tafi ƙasar Turai. Wajen ce sun gwada shi a nan Kano ya wuce gwajin. Amma malam, sun tambaye ni, na ce musu babu komai. Amma daga baya na yi tunani da raina akan ya kamata in yi shawara. Malam, mece ce shawararka? Ya dangana ga irin ginin da kai wa yaron, irin yadda ka gina shi. Shi yaro in ya ƙware a abu, ba a ƙoƙarin suɓuce shi daga wannan abin, sai ka yi asararsa. Abin da za ka gina shi, ka gina masa tauhidi, ka gina masa imani, saboda kowa akwai irin baiwar da Allah yake masa. Wani baiwar gudu da gare shi, in za a yi Olympic sai mu tura shi. Maimakon ya zo nan ya ta faɗa da mutane ana bin sa yana gujewa, sai ka sa shi a Olympic. Da gudun nan kaɗai sai ka samo maka miliyoyin kuɗi. Waɗanda duniya ta karkata kenan. Wani Allah ya ba shi ƙarfi sai ya je ya shiga wrestling. Wani Allah ya ba shi ƙarfin kokawa, yana ta ɗaukar mutanen unguwa yana nana da ƙasa. Ku rasa yadda za ku yi da shi, sai ku sa shi a da wani babban sharrin ƙara wani ƙaramin, sai ku ɗauke shi ku sa shi a dambe. Wani ya iya harbawa, wani ya iya saitawa, komai yana nan iri-iri. Duk wanda aka tabbatar ba saɓon Allah kai tsaye ba ne, to sai ba za a hana mutum ya ba in shine hawiyarsa. In ka hana shi sai ka je ka faɗa kuma cikin wani hatsarin da ya fi wannan. Ko? Saboda haka tunda haka ga ɗanka ya kai wannan matakin, dama yana yi, ba ci aka yi zo ya shiga ba. Ko? Yanzu ci gaba zai abin, kai kuma kake so ka hana. Tun ba haka ba sai kai asarar ɗan. Yanzu ‘ya'ya in suka ɗauko abu kaga tabbatar ba saɓo ba ne, to ka ƙarfafa musu gwiwa su yi. In kuma kaga abin zai iya baiwa ga saɓo, to sai ka gaya musu, to ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokoki, ka kiyaye kaza. Yanzu wani yake gaya min wani ɗan sanda da muka yi aiki da shi a Hisba a can wajen shekara ta 2015. Ana ba da wakilin 'yan sanda a hukumar Hisba, tare muke yin mitin da su. To da aka gaya commissioner of police ya aiko mutumin da zai wakilci 'yan sanda a Hisba, sai ya turo wannan mutumin. Sai ya ce mana a takardar da ya bashi ya kawo mana, wannan mutumin a iya sani na ban san ɗan sandan da ya kai shi gaskiya ba. Da ya zo sai muke tambayansa, commissioner of police ya rubuta cewa bai taɓa ganin ɗan sanda mai gaskiya irin ka ba. Sai ce lokacin da zan shiga aikin ɗan sanda sai na je na gaya babana, ni ko ina sha'awa aikin ɗan sanda. Ya ce to ba matsala, amma kai min alkawari tsakaninka da Allah haka gama aikin ɗan sanda ba za ka karɓi cin hanci da rashawa ba. Yace baba na maka alkawari. Ya ce to wannan alkawarin da ya ɗauko ya bashi wahala, ba ƙaramin wahala ya sha ba, ba fa ƙaramin wahala ya sha ba a tafiyar da ya kusan shekara, lokacin shekara 30 saura shekara 5 ya ritaya. Ya ce a shekara 30 ɗin nan ya gamu da ƙalubale iri-iri. Sai ya fahimci ashe abin daga cikin abin da yake taimaka 'yan sanda karɓar rashawa da cin hanci shine albashinsu baya isassu. To sai ya haɗa duk ranar da bayi da duti sai ya buɗe wurin yin shayi a garinsu. Saboda haka jama'a suna taruwa ana shan shayin ɗan sanda. Sannan da ya ga wannan bai ishe shi ba sai ya haɗa da kayan miya. Yana sai da kayan miya, yana yin shayi lokacin duti kuma ya sa uniform ɗinsa ya tafi aikinsa na ɗan sanda. Sannan kuma yana noma. Ice duk ya haɗa waɗannan abubuwan uku ne da aikin ɗan sandan domin kada larura ta sa shi wani ya bashi kuɗi ya karɓa. Tun 'yan sandan suna ƙyamarsa, ana masa dariya, har Allah ya sa ya yi suna a cikinsu cewa in dai shi ne ba zai karɓa ba. Haka kawai zai ce maka ni ban da ni, a raba ban da ni. To kanka je ka faɗa ka ce mun karɓa, ce to ni na karɓa, ba ku da Allah ba, sai na je na faɗa. Dama mu sharrin mu kaka je ka ce mun faɗi cewa a'a, ni ba zan ce kun karɓa ba, Allah da kuka karɓa a gabansa ya sani. Sai ya ci gaba da aikinsa. To kaga irin wannan ne, saboda haka ɗanka ga abin da ya ƙware ga kuma irin hanyarsa, sai ka ce masa to ni sharaɗin da zan maka guda biyu. Na farko, kakkai wasa da sallah. Ko? Na biyu, ka riƙe addininka da kyau da tarbiyyarka. Ko? Kaga akwai wani ai ɗan bal shi da Ƙur'ani ma yake zuwa. Kuma sakamakon wannan akwai ranar da ya ci bal, duk gurin sai suka kaure da kabbara suna kiran suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kun san daga cikin dalilin da ya sa a Ingila ake ta sa sunan Muhammad, wani Muhammad Salah ne dan Misra. Ya iya bal kuma suna son sa.
Kai, 'yan Morocco da suka ci bal duk suka yi sujjada gabaki ɗaya gurin, sai a kama kabbara. Wani ɗan bal na Turai shi kuma da ya zo zai buga fanaliti ne ko menene, sai ya ce bismillah. Duk kyamarorin gurin sai zuga bakinsa ya yi motsi, ya ce bismillah. Duk hankalin Tura ya tashi saboda yana da masoya a duniya miliyoyi. Ranar da ya ce ya shiga musulunci, miliyoyi da yawa za su iya shiga, don su kawai suna son abu sai su mutu saboda shi. A yau aka fito da rigar Pele, rigar Pele wacce ya buga bal da ita ta ƙarshe 1956, aka yi sai da ita dala miliyan nawa ne ma? Kusan 7 fa, kusan dala miliyan 7 riga ta Pele. Kara makalla. Ita ce riga mafi tsada a duniya guda biyu. Ɗayan ta Maradona ce wacce ya buga shi mafi, ita kuma ta kai fam kusan miliyan nawa aka ce ne? Fam ko miliyan 5 ne ko 6 ne shi ma ko 7, fam ɗin Ingila aka sai da suwaita kawai dan ya sa ta. Waɗannan abu ya zai musu musifa. To da kan ƴaƴanmu suna da ba irin wannan, kawai mu kafa su aƙida da tauhidi da sallah kawai. In ka ce za ka hana su, sai maka tawaye ya je ya shiga kuma. Kaga kayi asara biyu, kayi asara ɗan kuma ya je ma su canza masa addini. Kamar yadda in ya ce ba zai ba kuma kaka takura shi. Yawwa. Malam, a sake yin bayani dalla dalla akan haƙƙin Allah da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin har yanzu wasu ba su iya bambancewa, wasu ma cewa suke kayan Allah na Annabi ne. A masu cewa kayan Allah na ba suna nufin Allah ya zama Annabi ba, ka bambance. Akwai bambancewa. Ana ta yi, insha Allah za a ci gaba da yi. Duk karatun da muke ɗin ai duk tun da muka zauna kusan awa ɗaya nan, bayanin da muke ta yi kenan, bambance haƙƙin Allah la ilaha illallah da haƙƙin manzon Allah Muhammadu Rasulullah. Ba a bauta wa kowa sai Allah, shine haƙƙin Allah. Ba a koyan addini daga kowa sai Annabi sallallahu alaihi, shine haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malami ne ina azumi sai haƙo ya zo min, kuma in ya zo min baya tsayawa. Wani sa'in harshe har sai na ɗaga kaina sama, to kuma in na ɗaga kaina sama jinin sai ya dinga biyo min ta baki, har ina yin kaki sai in dinga ganin jinin, sannan kuma sai ina jin kamar wani jinin yana wuce min ta maƙogwarona. Yana kana jin yana wucewa daban kuma ya wuce daban. In ya wuce ya zama larura. Larura tana karya azumi ne? Ka gani? Majina yanzu da take komawa da miyau da yake komawa duk ba sa karya azumi. Saboda haka idan abu daga ciki yake ya koma, in dai ba abin nan kai ba, ba kumallo kai ba, ka ƙaƙaro abu, shi ƙaƙarowa kaga aikin ka ne. Shi yasa aka ce azumi ya kare in ka ƙaƙaro amai, amma aman ne ya rinjaye ka ya fito, azumi na nan. Akara makalla ibadan nan fa ba dan a kashe mu aka sa a yi ta ba, dan a kashe mu ba ne. Shi yasa Allah ya ta maimaita a cikin azumi, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Saboda kana azumi kana hadiyar miyau, miyau kuma ai wani abu ne, ruwa ne shi ma, amma ba ce ya karye ba. Fuka hau suka ce kai ko majina ce kai kaki ko ya zo kan harshe kamar da shi baya bai karye ba. In ka shaƙi abinci bai karye ba, in ka ɗanɗana abinci ka furzar bai karye ba, in ka yi asuwaki bai karye ba, in ka sa kwalli ko ka yi kaki ka gan shi a hannunka bai karye ba, in ka ɗiga maganin ciwon kunne bai karye ba, in ka ɗiga na ido bai karye ba, in ka sa inhila kana abin a cikin bakinka kana numfashinka na shaƙewa sai ka shaƙa wannan maganin na masu ashima, shi inhaler, shi ma azuminka bai karye ba, saboda iska yake buɗewa ba abinci ba ne. Irin kana tafiya kaki kana aikin gari ko kana aikin ƙasa, kai burkila ne, kana zuba ƙasa sai kai kaki kaga ƙasa ta zubo, duk azuminka bai kare ba a karama kalla. Ko kana yin niƙa sai abin nan, akwai abin da shi malamai suna kiransa abin da ba za ka iya kiyaye shi ba. Kana dariya kawai sai ƙuda ya wuce, shike ka sha ruwa ka ci azumi ya kare. Ko kana hamma baka rufe baki ba ƙuda ya wuce, shikenan azumin ka na nan. Duk abin da ya rinjaye ka aka rama kalla azumin ka na nan. Amma wanda ka sha da gangan shi yake karya azumi. Malam, ina roƙon addu'a a gare ka tare da 'yan uwa ɗalibai. Mahaifiyata tana fama da cutar paralyze. Allah ya ba ta lafiya tare da duk wanda ba su da lafiya na gida da na asibiti. To Allah ya ba ta lafiya, Allah kuma ya sa hakan kafara ne. Menene?